Nasir El-Rufa'i, gwamnan jihar Kaduna, wato ya mayarwa da fulogan Buhari martani kan abin da ya faɗa na cewa suna wa Tinubu zagon ƙasa. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Nasir El-Rufa'i, gwamnan jihar Kaduna, ya yi martani ga wasu na kusa da shugaba Muhammadu Buhari da ya ce suna yi wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zagon ƙasa. Gwamnan na jihar Kaduna ya ce baya tsoron kowa, don haka duk wani dattijo da bai girmama kansa ba, su ba za su raga masa ba. Haka kuma a ɓangarenta, wato gwamnatin tarayya, ta bakin ministan yaɗa labarai da al'adu, wato Lai Muhammad, ta ce bata san waɗannan mutanen da El-Rufa'i ke nufi da waɗannan kalamai da ya ce suna yi wa Tinubu wato zagon ƙasa ba. Yanzu kan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mana cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Gwamna Nasir El Rufa'i na jihar Kaduna ya ƙalubalanci wasu na kusa da fadar shugaban ƙasa da ya yi imanin suna zagon ƙasa ga takarar Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2023, wanda jaridar Daily Trust ta rahoto. El Rufa'i ya janyo cece-kuce a ranar Laraba lokacin da ya ce akwai wasu a Aso Rock da ke zagon ƙasa ga takarar Tinubu. "Na rantse ba mu tsoron kowa a ƙasar nan," in ji El Rufa'i. Yayin da yake amsa tambaya a hirar da aka yi da shi a BBC Hausa, El Rufa'i ya ce, "Girmama mutane ba tsoro ba ne, na rantse ba mu tsoron kowa a ƙasar nan, don haka ba tsoro muke ba, muna girmamawa ne, amma idan ka nuna mana kai ba dattijo ba ne, na rantse za mu yi faɗa da kai." An fitar da maganganun na gwamnan na baya-bayan nan a social media gabanin fitar da cikakkiyar hirar, wato gabanin fitar da cikakkiyar hirar. El Rufai ya yi magana ne a matsayin martani ga cabals na fadar shugaban ƙasa a hirar da ya yi a Channels Television. A hirar da aka yi da shi a Channels Television a shirin Sunrise Daily a ranar Laraba, El Rufai ya ce wasu waɗanda suka goyi baya, wato wasu waɗanda suka goyi bayan wani ɗan takarar a zaɓen fidda gwani suna ɓoyewa bayan shugaban ƙasa domin cimma manufofinsu. El Rufai ya ƙara da cewa, "Na yi imanin akwai wasu a fadar shugaban ƙasa da ke son mu faɗi zaɓe saboda ba su samu abin da suke so ba. Suna da ɗan takararsu, ɗan takararsu bai ci zaɓen fidda gwani ba. Suna so, wato suna son mu faɗi zaɓe, suna ɓoyewa bayan ƙoƙarin da shugaban ƙasa ke yi na aiwatar da abin da yake ganin shi ne daidai." Amma ministan yaɗa labarai da al'adu, wato Alhaji Lai Muhammad, ya yi martani a hukumance kan kalaman Nasiru El Rufa'i. Ya ce gwamnati ba ta san wani a fadar shugaban ƙasa da ke aikata hakan ba. Ya ce gwamnati ta kasance tana yi wa dukkan 'yan takara wato adalci ba tare da la'akari da jam'iyyarsu ko kuma Buhari ya kasance mai goyon bayan sahihin zaɓe na adalci. A wani labarin kuma, Aisha Buhari ta goyi bayan gwamna wato Nasir El Rufa'i na jihar Kaduna kan zargin wasu na yi wa Tinubu zagon ƙasa. A ɓangare kuma guda, Aisha Muhammadu Buhari, matar shugaban ƙasa, ta nuna goyon baya ga Nasir El Rufa'i, gwamnan Kaduna, kan zargin da ya yi na cewa wasu na son ganin Tinubu ya faɗi zaɓe. Aisha ta yi hakan ne ta hanyar wallafa bidiyon hirar da El Rufa'i ya zargi wasu da yi wa Tinubun zagon ƙasa a shafinta na Instagram. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraro, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.